أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka ‘yan uwa ahlullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba komai yasa muka yi nufin gabatar da wannan karatu mai taken an fake da guzuma ba, sai don wato ainihin yi wa ‘yan uwa hannunka mai sanda akan wato wani abu da ake fakewa da shi domin cimma wani abu. A ‘yan kwana biyun nan akwai ƙadiyya wacce ta faru, wadda an yi ce ne na ce daga ɓangarori mabambanta na addini, kuma ɓangarori mabambanta na wato ƙungiyoyi wanda suke nasabta kansu zuwa ga addini. To amma ta ƙarƙashin ƙasa wato kowane ɓangare akwai abin da yake nufi, wanda galibi ɓangarorin da suka fiye zaƙewa a cikin mas'alar, wallahi wallahi ba wai mas'alar ce hadafinsu ba, akwai wani abu wanda shine hadafinsu. A magana ce akan hadisi wanda aka karanta, hadisin Anas ɗan Malik ko kuma riwaya ta Ummu Haram binti Milhan, wanda wato a shi a Sheikh Imam Malam Lawan Triumph ya wato ainihin yin raddi a kansa ga wato ainihin wancan ɗan tatsine wanda wato ainihin yayi yunƙurin yin suka ga wato ainihin wannan hadisi bisa ga fassara da ya masa ta ƙalaƙatanci. A ƙarƙashin wannan dalilin sai ya sanya wato shi Malam Lawan ya ga ya kamata ya zo ya ba da kariya ga wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya wato ainihin yi wa al'umma bayani akan wato me shi wannan saƙon hadisin, wani saƙo yake ɗauke da shi, saɓanin yadda shi wancan ɗan tatsine ya wato ainihin fassara. To a ƙarshe dai abin da za mu wato ainihin tattara mu yi bayani a kansa kamar haka shine, akwai ɓangarori aƙalla ɗai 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 kamar haka wanda suka fake da guzuma. Za mu faɗi guzumar da suka fake da ita, wadda ita ce yanzu muke bayani, shine hadisi na Ummu Haramin da kuma shi Malam Lawan. Sannan sai su harbi karsana. To ita karsanar ce ita ce za mu bayyana muku kowane ɓangare tare da dalilai da hujjoji da suke tabbatar da haka ɗin, insha Allah. Yawa, insha Allah za mu tabbatar da wannan. Gashi muna wato ainihin yin bayani, za mu karanta yanzu ba jimawa. To, ƙungiya ta farko wanda su ne suka fara kawo shubuha akan shi wannan hadisi na Ummu Haram, su ne wato ainihin 'yan Jabbariya, mabiyin zindiki Abdul Jabbar, wanda wato yayi kalamai munana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda wato aka zauna aka yi muƙabala da shi a gaban wato ainihin mahukunta, ƙarshe aka yanke masa hukunci gwargwadon laifin da ya aikata, wanda yana ce yana girba abin da ya shuka kafin ga wato ainihin hauni ya idda filla wuyansa. Dalilin da yasa ya kawo waɗannan wato dalilai ne kamar haka. Abu na farko shine fahimta da kuma aƙida ta Shi'a wadda ta shiga jikinsa kuma yake karantarwa irin tata.
Sannan kuma yake nuna goyon baya a kansu, wanda har ta kai ga yana wato ainihin yin hira da wato gidan talabijin na wato ainihin BBC, idan ban manta ba, a kusan malamanku da aka yi da shi, yana cewa shi sam shi ba ma ya ƙaunar a haɗa shi da Ahlus sunna, shi ba Ahlus sunna ba ne ba sam. Yace kuma ba abin da yake jin daɗi kamar a nasabta shi da Shi'a. Wannan maganganun ya yi su ba kuma sau ɗaya ba, ga duk wanda wato ainihin ya bibiyi al'amuran a wancan lokacin. Sannan kuma sai ya ɗauki salansu ta ɓangaren suka ga littattafan hadisi, suka ga malaman musulunci, suka ga musamman Bukhari da Imam Muslim da wato ainihin sauran wato maluman hadisi, amma alhamu waɗannan guda biyu ɗin. A ƙarƙashin wannan yake wato ainihin tabbatar da kafirci da kuma zindiƙanci da munafunci ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar irin su Sayyidi Anas dan Malik da irin su Sayyidi Muawiyata dan Abi Sufyana. Bayan nan sai kuma wato ainihin yake tabbatar da mafi munin kafirci da sharri da ƙazafi da ƙage ga shi Yazidu ɗan shi Muawiya ɗin. Allah Ubangiji ya ji kansa, tunda shi ba sahabi ba ne, ba za mu ce radiyallahu anhu ba. An gane ko? To a daidai wannan gabar, dalilin da yasa suka ɗauko wannan hadisin, wanda dama 'yan Shi'a a aƙidar su cikin littattafansu in ka koma za a ga tuni dama sun yi wa wannan hadisin suka, ba wai dan wannan maganar da aka yi akan taflira asahu ba, ba wai wannan mudrajar maganar ta Ibn Wahab na cewa nama fi hijriha ba, ba wannan ba ne manufar. Ba kana yadkhulu ala Ummu Haramin din ba, wa kanat inda Ubadata dan Samit, cewa ya shiga gurin mata, duk ba wannan ba ne manufar. Inda suka mai da hankali akai shine gaba ta biyu ta hadisin. Gaba ta biyu ta hadisin. To bari mu ji wai mecece gaban nan ta biyu a cikin hadisin. Ba wai magana Ummu Haramin ba, ba maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga gidanta ba, ba wai magana wacce riwaya mudraja ta Ibn Wahab na cewa yana kwanciya akan wato katararta ba, ba wai magana akan wato ainihin yana tana wato bincika masa kai ba. Ba wannan. Menene wannan sako na biyu din? Bari mu karanta shi, ƴan uwa, ku ji. Eh, bari ku ji sako na biyun, gashi nan. Imam al-Bukhari ya fitar da shi lamba ta 2924. Imam Muslim ma ya fitar da shi, amma bari mu kawo wato ainihin Bukhari, tunda shine manufarsu, shine kuma hadafinsu. Kai ka ce Imamu Malik da ya rigayi Bukhari da shekaru masu ɗimbin yawa bai rawaita hadisin ba. Bari ku ji wato ainihin karsanar da 'yan Shi'a suka wato ainihin ke harbi, amma suka fake da guzumar magana wato ainihin Ummu Haramin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin wato ainihin wannan hadisin, bayan wato ya ci abinci ya kwanta, tana bincika masa gashi, sai bacci ya ɗauke shi. Da bacci ya ɗauke shi sai ya farka. Da ya farka sai yake gayawa wato ainihin ita Ummu Haramin cewa ya yi mafarki, wanda cikin jawaban da yake gaya mata na farkin da yake cewa awwalu jaishin yaghzuna madinata Qaisara maghfurun lahum, a wannan riwaya din. A wata riwaya kuma yaghzuna fil bahri maghfurun lahum, a wata riwaya kenan. Farkon rundunar da za su je su yaƙi garin Kaisar, su yaƙi garin Kaisar. A wata riwayar farkon wato rundunar da za su je su yi yaƙi wato ainihin a yankin ruwa na teku, wato aka tsallaka ruwa, shine wato yankin can Kaisar ɗin, Madinatu Kaisar ɗin. Sai ce maghfurun lahum, waɗannan an gafarta musu. To kun san menene dalilin? Wannan rundunar Yazidu ɗan gidan Muawiya shi ya jagorance ta. Shi ya jagoranci wannan runduna ɗin. A addinin Shi'a, ka tsine wa Yazidu ya fi kai sallah, ka tsine wa Yazidu ya fi kai azumi, ka tsine wa Yazidu ya fi kai zikiri, ka tsine wa Yazidu ya fi kai karatun Alƙur'ani. Domin tsinuwa ita ce addinin su, addini bai dame su ba. Shi yasa mun sha gaya wa mutane, idan addini ya dami 'yan Shi'a, Da Allah a cikin littattafan Shi'a kaf masadir ɗinsu su kawo mana wata riwaya ɗaya tal da isnadin ta cikin littattafansu wanda ta ce ga yanda Annabi yake sallah. Ɗaya tak. Tunda muka yi wannan ƙalubalen, wato da daɗewar lokaci har zuwa yau 'yan Shi'a ba su kawo wannan riwayar ba. Muka ce me yasa? Saboda addini bai dame ku ba. Amma yanzu za mu ce a kawo mana ruwayoyi waɗanda suka tsinewa na tsine-tsine da ladan tsine-tsine, to za a kawo mana ruwayoyin nan kusan wato sulusun littattafan 'yan Shi'a ma gaba ɗaya waɗannan tsiniyoyin ne. Da za mu ce a kawo mana labarai na wane ne ya ƙwace kalifanci, wane shine ya kamata a sa, wane ya yi zalunci, shine kusan wato ainihin athuluthu Thani na littattafan 'yan Shi'a. Sai ragowar sulusun kuma tarkacen wato ainihin maganganunsu na bayani akan wato mazhabinsu. To wannan batun da ya zo cikin hadisin da Annabi ya ba da labari na cewa farkon rundunar da za su je su yaƙi garin Kaisar, farkon rundunar da za su je su yaƙi a yankin teku, a yankin ruwa, wannan an gafarta musu. To wannan shine dalilin da yasa 'yan Shi'a suka yi duk mai yiwuwa ta hanyar lalata wannan hadisin, ko dai ta hanyar suka shi Anas dan Malik tunda ba sai sun lalata isnadin ba, ko dai ta hanyar wato allala matanin da cewa ma ai akwai tauye daraja annaba a ciki. 'Yan Shi'a tuni sun yi wannan dama cikin littafansu irin su Jawahirut Tarikh, irin ga sunan littattafai da yawa wanda in ka je duka za ka ga waɗannan. To shi Abdul Jabbaru a nan ya tsotso wannan maganar. 'Yan Shi'a a nan ne suka goya baya, suka yi duk iya mai yiwuwa wajen ganin cewa sun wato ainihin shigo cikin mas'alar, sun kuma daɗa yaɗa ta, sun daɗa haska ta, sun daɗa munata. Shi yasa wato gidan jaridar Alfijir, Allah ka musu abin da suke yi, Allah ka yi wa wannan gidan jarida abin da suke yi. Ya Allah ka wulaƙanta su yanda suke wa mutane sharri da ƙasafi. Ya Allah ka ɗau mataki a kansu yanda suke wa mutane ƙagi. Sai suka je suka yi rubutun abin da malam bai faɗa ba, suka yi ta yaɗawa da wato ainihin gidajen jarida wanda suke ƙarƙashin mabiya zindiki Abdul Jabbar, da gidajen jarida waɗanda wato ainihin suke na 'yan Shi'a, sai suka ɗauki wannan abin da su wannan Alfijir ɗin suka yaɗa, da wato ainihin wata abubuwa da 'yan wato ainihin mabiya Abdul Jabbar suka yaɗa, wato sai gidajen jaridun ɗariƙa su ma sai suka dinga ɗauka suna rubutawa, ni Malam Lawan na ce kaza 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 kaza. Amma ka ce su kawo bidiyon, na rantse da wanda ya yi sama babu turka, ba sai sun kawo wannan bidiyon. Abin da suka rubuta din su kawo, gashi bidiyo Malam Lawan yana faɗa, babu. Amma me hadafin wannan? Shine hadafin da yasa 'yan Shi'a suka yi wannan abin, cewa a cikin hadisin ne ya zo cewa wannan runduna wanda Yazidu dan Muawiya shine wato kwamanda ne a cikinta, cewa Annabi ya ce an gafarta musu, maghfurun lahum, an gafarta musu. To wannan ita ce guzumar da suka fake da ita. Wannan kuma da na karanta yanzu ita ce karsanar da ake harbi. Saboda haka ƴan walu sunna sai ku gane wannan da wato dangin mutane na farko. Sai dangin mutane na biyu. Akwai wato ainihin arna da kuma ƴan daɗi arna. Ku gane haka magana take. Akwai arna, akwai kuma ƴan daɗi arna. Su wane ne arna? Wannan kamata ya muji daga bakin Musa Alƙasiyuni ɗan gidan Nasiru Kabara. Musa Alƙasiyuni ɗan gidan wa Nasiru Kabara. Za mu ji waɗannan arna waɗanda suke da yaren Hausa suke magana, sunayen musulmi suke amfani da shi a Facebook, gidajen jaridarsu sunaye suke sakawa na musulmi da Hausawa da komai, su ma sun taka rawar gani wajen yaɗa wannan abu. Su kuma bari mu ji sun fake da ita wannan guzumar, bari mu ji karsanar da suke harbi daga bakin wa? Bari mu ji daga bakin Musa Alƙasiyuni ɗan gidan Nasiru Kabara. Mu ji me yasa arna namu na nan arewa, ƴan bazata, karnukan mustashriqun orientalist, bari mu ji me yasa suka zaƙe a cikin wannan jawabin kuma har suka dinga yin posting akai. Mallawan ɗin ne hadafinsu, su ba mallawan ba ne hadafinsu. Bari mu ji menene su kuma hadafinsu. Bari mu ji. Musa Alƙasiyuni, ka gaya mana.
Guguwa da ta taso akan sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan batun ai ga hadisi kaza ya zo cikin Bukhari, ai ga hadisi kaza ya zo cikin Muslim, ai ga hadisi kaza, gaba ɗayan wannan abin bai kai shekara 200 a bayan ƙasa ba. Gaba ɗayan duk wannan guguwar ba ta kai shekara 200 ba da ɓulla a cikin musulunci, kuma ba daga musulmi ta ɓulla ba, daga kafirai ta ɓulla. Yahudawa su ne suka buɗe wannan ƙofa, mutanen da ake kira mustashriqai. Duk wannan sharrin daga mustashriqai ya kullu, orientalists daga gare su yake. Babban kutsumin nasu wani la'anannen Bayahudi da ake kira Goldziher. Goldziher wannan shine inannen tantagaryar maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah, maƙiyin musulunci, wanda ya tsaya ya ɗau lokaci mai tsayi ya karanci musulunci tsaf a Jami'ar Azhar. A Azhar ya koyi musulunci. Ya fi da dama daga wasu waɗanda ana sa su a layin malam musuluncin ta'ammuki a cikin bincike a littafan musulunci, wanda an haife shi 1850, ya mutu 1921.
Kun ji abin da Musa Alƙasiyuni ya faɗa? Ya ce ga baki ɗaya wannan maganar da ake na cewa ga hadisi kaza cikin Bukhari gashi, ya ce bai wuce shekara 200 ba. Ya ce kuma waɗanda suka assasa wannan abu, suka haifar da suka fara yin sa, su ne Yahudawa mustashriqun, su ne wanda suka fara yin wannan abin. Me yasa? Saboda sun yi iya ƙoƙarinsu. To a nan kuma 'yan daɗin arna za su shigo. Sun yi iya ƙoƙarinsu wajen wato ɗaukan wasu malaman musulunci bisa ga kwangila domin wato jita-jita da yaɗa rumors akan addinin musulunci. Ta wace fuska? Ta fuskar a zo a haɗe guri ɗaya. Tunda dai addinin nan na Yahudanci addini ne na saukakke, kuma ya zo ne daga wato ainihin 'ya'yan Ibrahima. Addinin nan na Kiristanci addini ne saukakke, kuma ya zo daga ‘'ya'yan Ibrahima, Annabi Ibrahim kenan alaihi salam. Addinin nan na musulunci, kamar yadda suke faɗa, addini ne saukakke, kuma shi ma ya zo ne daga gurin ‘'ya'ya na Annabi Ibrahim alaihi salam. To me zai haɗa a haɗe? Guraren da a wancan addinin yake suka akan wannan addinin, ko a wannan addini yake kira wannan addinin kafirai, duk sai a zazzare waɗannan guraren, sai a unifying ɗin addinin, a yi interfaith, a haɗe, a haɗe, sai a mayar da littafi guda ɗaya wanda da shi za a tafi gaba ɗaya don a daina rabuwar kai. Wannan manufar ta suka shigo da ita, wanda har an buga ma wannan kalar wannan littafin. Akwai sunan da suke gaya masa, na manta, saboda ban san wannan magana za ta zo ba, da na to har da wasu copies wanda zan haska su insha Allah. Sai dai wanda yake da ja a kai, to in ya so shi kuma daga baya sai mu wato haska shi. To wannan manufar da suka zo da ita sai bata yi ba, sai suka fara ƙoƙarin ɗaukan wato nauyin wasu maluma da cewa za a zo a da abin haɗin kai, ya kamata mu so arna, ya kamata su ma su so mu, ya kamata kaza. Amma in ka duba zahirin ne zaka ga abu ne mai kyau, amma in ka je baɗinin zaka ga wato ainihin arnanci ake a harkar. Domin duk lokacin da aka ce ba za ka kira arne da sunan shi na arne ba, kuma kada ka wato ainihin yadda a ce masa arne, kuma sannan ka so arne, to ka san cewa an sauka daga musulunci an koma kafirci. Domin haka Allah ya gaya mana. Haka Allah ya faɗa mana. Haka Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani gurare mabambanta. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawadda. Haka Allah ya gaya mana. A wani gurin kuma me Allah ya ce me? La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, har zuwa ƙarshe. To wannan shine abin da musulunci ya karantar da mu akan su. Illa sai aka ce kuma idan wani abu ya haɗa mu da su, mu musu adalci.
Amma ƙauna, ka ƙaunaci arne, wannan musulunci bai karantar da mu ba. Adalci ya gaya mana: la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yakhrujukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Haka Allah ya gaya mana. Amma ka ƙaunaci arne, Allah bai gaya wa. Maƙiyin Allah ka ƙaunace shi, a Allah bai umarce ka, bai sa ka, bai ma baka dama ba. Yana kore cika imani ma da wannan. Domin mai a addini akwai alwala wal bara. To wannan su 'yan daɗi arna karnukan farauta wacce interface ɗin su wato aikin su shine su zara wannan alwala wal bara ɗin. Shi yasa duk wanda yake cikin wannan tafiyar zaka ga baya taɓa nuna wa musulmi goyon baya akan abin da ya kasance na musulunci ne da kishin musulunci. Amma duk sanda aka samu musulmai sun yi kuskure, ko aka samu, afuwan, musulmi ya yi kuskure, dan musulmai gaba ɗaya ba su haɗu su yi kuskure ba. Hadisin Tirmidhi, musulmi wani ya yi kuskure ko wani malami na musulunci ya kuskure, to lokacin za a ga su kuma sun bayyana, sun wato ainihin ayyara shi, sun yi iskaɗinsa. A lokacin jarumtarsu take nuna. Domin me? Domin su daɗaɗa wayancan iyayen gidan nasu. Ai gawa na can ma baya raga ƴan uwansa musulmi, saboda ai shi ɗan haɗin kai ne, ai shi mai tsage gaskiya ne. Saboda ka san yadda muka tsinci halinmu a yau shine wato idan muka ji wani mutum ya zo yana kuskurantar da ‘yan uwansa musulmi, yana wato kuskurantar da maluman musulunci, yana wato ainihin cin mutuncin wato ainihin shugabanni na al'umma, yana cin mutuncin dattijai na gari, to wannan shine jarumi a gurinsu. Wannan shine wa? Shine jarumi a gurinsu. Wannan shine jarumi a gurinsu. Ku bani minti ɗaya yan da Allah, afwan, ana ƙwanƙwasa waje, bari in duba insha Allah. Wannan shine me? Lafiya lau, sannunku da zuwa. Wannan shine jarumi a gurinsu. Shi yasa wannan mutumin wanda muka masa tambayoyi a wancan satin, Nura Khalid, wanda aka fi sani da Nura Yanya, muka mishi tambayoyi wanda mu mun san bashi da amsoshinsu. In kuwa ya ji tsoron Allah ya amsa su, to wannan hanya ce da take nuni akan wato ainihin yana jin tsoron Allah, sannan kuma yayi ne dan Allah. Bari mu ji me yake faɗa domin hujja akan wannan abin da muka faɗa. Bari mu ji wasu daga cikin maganganunsa akan musulmai da kuma maluman musulunci. Bari mu ji.
Matsalar ƙasar nan wallahi malamai, malaman musulunci su ne matsalar Najeriya. Idan ka saita su, Najeriya za ta saitu. Matsalar ƙasar nan wallahi malamai, malaman musulunci su ne matsalar Najeriya.
Matsalar ƙasar nan malamai ne, shi ya faɗa. Malaman musulunci su ne matsalar Najeriya. Kaga da ya ce matsalar ƙasar nan malamai ne na addinai ko malamai ne na addini, kaga ai duka har iyayen gidansu za su shigo ciki, Yahudawa za su shigo ciki, Kiristoci za su shigo ciki, malaman addinin gargajiya su ma sun shiga ciki. To ai kaga za su ji babu daɗi. To amma sai ya ce me? Sai maza da ya ce matsalar ƙasar nan malamai ne, sai maza ya gyara don kar ya bakanta wa mutanen rai. Sai ya ce malaman musulunci, malaman musulunci su ne matsalar ƙasar nan. Shi ba ruwansa da malaman arna, ba ruwan shi da malaman arna, malaman arna ba matsala bace a gurinsa. To wannan shine wato guzumar da aka fake da ita ta wannan kadiyar ta Malam Lawan. Wannan kuma ita ce harsanar da ake harsanar da wato ainihin arna da 'yan daɗi arna suke harbi. Su arnan dama suna son su yi hujumi ne ga addinin musulunci, amma da ƙarfi sun gwada, sun gwada, sun kasa da addinin, sun kasa lalata addinin. Sun gwada da ƙarfi abin yaƙi, sun yi crusade, sun yi komai yaƙi. To yanzu ta wace hanya za su sai suka yi amfani da gazuwul fikiri. Shine me zai hana su shigo cikin addinin, su koyi addinin, sannan sai sanya shubha a cikin addinin. To da haka sai su kawo wani hadisi, sai su ce ai wannan hadisin kaza ne, kamar yadda mun kunna gashi Musa al-Qasiyuni ya faɗa. Ba wai dan babu malamai ahlus sunna da suka faɗa ba, a'a, bal shine me alhaqqu ma shahidat bihi al-a'da. Dan dariƙa, mu kunna ɗan ɗariƙa ya faɗa.
Saboda mai 'yan ɗariƙa mu kunna 'yan ɗariƙa, mu ji 'yan ɗariƙa su faɗa da kansu. Ba wai dan malaman sunna, malaman sunna sun yi rubutu ya fi 100, ya fi 1000 akan wannan matsalar daga lokacin zuwa yau. Wasu mujalladat ne ma barkatai, amma sai muka zaɓi mu kawo musu ɗan ɗariƙa mai magana daga Hausa, ɗan gidan Nasiru Kabara, ɗan gidan malamai a ƙasar nan, sai ya faɗa da bakinsa. Saboda su, ba wai dan saboda sauran 'yan wahalu suna wanda dama tuni sun san wannan karatun. To su kuma 'yan daɗi arna, karnukan waɗancan ɗin, waɗanda aka ɗauki kwangilarsu ake ba su kuɗaɗe, suna fitowa suna rali tare da kiristocin, suna fitowa suna goyon bayan kiristocin, ba ka taɓa jin maganar su akan arna ko an soki addini ko wani abu makamanci wannan. Amma duk sanda wani malami ko musulmi ya samu zamiya, kai ko bai samu zamiyar ba ma, in suka ga wato ainihin an masa rubdugu, su ma sai saka hannu a ƙasa da shi. Wannan ita ce guzumar da suka fake da ita, kuma wannan ita ce karsanar da suke manufa. Kun ji shi matsalar ƙasar nan malaman addini. Addinin suwa? Malaman addinin musulunci su ne matsalar ƙasar nan. Sai an gyara su za ta gyaru. To yanzu dan Allah ga mun, waye zai gyara malamai? Jahilai? Da Allah ga tambaya mai kyau. Waye zai gyara malamai? Jahilai ne za su gyara malamai? Ka ce malaman musulunci su ne matsalar ƙasar nan, sai an gyara su. Ta ya za a gyara malamai gaba ɗaya? Malamai gaba ɗaya sun zama matsala. To suwa za a kawo su gyara su? Suwa za a kawo? A gaya mun. Arna ne za su gyara su? Jahilan musulmai ne za su gyara su? Me za a gyara su? A faɗa min, malaman musulunci duka sun zama matsala, sun lalace, suna buƙatar gyara. Yanzu waye zai gyara su? Ya ce sai an gyara su, to waye zai gyara? To sai mu tafi gaba ta uku. Waɗanda suka fake da wannan guzumar suke harbin karsana. Za mu saka lambar kira insha Allah in mun gama da wannan gaɓoɓin. Sai 'yan ɗariƙu, gidan hauka kenan, gidan jahilci, hanjin jimina kenan, tarkace bola. Ka san duk bolar da aka ɗebo 'yan ɗariƙu ake zubawa. Duk aƙidar da za a kawo ta yaƙin musulunci, to 'yan ɗariƙu za a kwasa. A nan ne, nan ana ake ɗiban jama'a a ƙasar nan. Nan ne wato nan ne inda ka raina, a nan kawai kana zuwa an ka baza koma, su ko mahaukata sai zo su shige. To 'yan ɗariƙa, idan ku dabbobi ne, mu mutane ne. Bari mu fito muku da su kuma guzumar da suka fake da ita suke harbin karsana. Ka san su, shi ɗan ɗariƙa ba shi da matsala a duniya wacce ta wuce ka taɓa Lata da Uzza, ka taɓa masa jibtuwar ɗagut, ka taɓa masa Tijjani da Inyasi. To a nan ne yanzu za ka ga tashin hankalinsa, a nan ne za a yi musiba, a nan ne jijiyoyin kai za su tashi, a nan ne idanu zai ja. In ka taɓa masa wa wa'annan shehunan nasa waɗanda suka koyar da shirka da kafirci, waɗanda suka ɓatar da mutane, Allah ya isa tsakaninmu da su. Kun haɗa mu rigima da ƴan uwanmu. Suka bayyana wannan guzuma ta wannan ƙadiyya, su suke harbin karsana. Karsanar su ita ce Malam Lawan dama ya musu laifi, tsohon mai laifi ne a gurinsu. Wane laifi Malam Lawan ya musu? Sakamakon bayyanar aƙidunsu da da wajibi ne, rukuni ne a ɗariƙa sai ka ɓoye wannan. Ba ma za a baka ɗariƙa ba sai an riƙe alƙawari da kai ka ɓoye. Yawwa, ba za a taɓa gaya maka wannan sirrin ba sai an yi mai riƙe alƙawari da kai ka ɓoye, don wannan sirrin shine natijar ɗariƙar. Kamar yadda shi wato ainihin Ibrahim Inyas ya faɗa a cikin Jawahir Rasail, shine wannan natijar, wannan sirrin na haƙiƙa. To da aka fara bayyana shi, Malam Lawan saboda kishin musulunci ke tare da shi ya ce to ku shehun nan, tunda kun ce waɗanda suke bayyana waɗannan cewa kowa Allah ne, komai Allah ne, da aljanna da wuta duk ɗaya, da giya da ruwa duk abu ɗaya ne, duk kaza da mata komai ba wani abu wanda yake haram, komai ɗaya ne kawai, duk abin da kai kawai daidai ne. To sai ya ce musu ku fito, tunda kun ce ba tare da ku suke ba, ku fito ku karantar da littattafan naku na ɗariƙa, sai ku bayyana musu, ku karantar da Jawahirul Ma'ani, ku karantar da kaza, don ku bayyana musu cewa wannan fassarar da suka yi da fahimtar da suka yi kuskure ne. To me laifi anan? Shuru shuru suka ƙi karɓar wannan shawarar, shuru shuru suka ƙi yarda su amsa wannan tahaddin, saboda in dai za su zo su karantar, Mabiyan za su ce, "A'a, ba mun gaya muku ba, ai dama mu ma a nan muka gani." Sai suka ji tsoro, suka ƙi karantarwa, suka ƙi fitowa su bayyana abin. Shi mallam ya ce, "To tun da kun ƙi, mu za mu karantar. Ba iya naku ba, har littafin da kuke ganin namu ne akwai wato wasu abubuwa a ciki wanda ya iya zama wato dalili a gurinku na cewa ai duk tafiyar ɗaya ce." Ya ce, "To duk za mu haɗa mu karantar." Ka je Isha FM da kake ganin ɗaruruwan mutane, dubban mutane suna bibiya, suna fahimtar kafirci da ɓata da yake cikin ɗariƙa. ‘Yanta daga farawa zuwa yau, Allah kaɗai ya san adadin ‘yan ɗariƙar da suka yi jifa da tsinanniya kafirar ɗariƙa, suka yi jifa da ita, suka wato ainihin gyara musuluncinsu. Da dama ba kafirai ba ne su, an ba su addini ne da hannun hagu, ba su sani ba. Ba ka kafirta wanda bai san me yake yi ba, jahili. To wannan dalilin mallawan da ya zo yake karantar Jawahirul Ma'ani, yana tora a cikin ɗariƙa, ana barin ɗariƙa, ana gane su wane ne shehunnai. To wannan shine karsanar da 'yan ɗariƙa suke son harbi. Wallahi ba annabi ba ne a gabansu, ba annabi ba ne a gabansu. Waɗannan 'yan tatsinan sun ƙi su fito su yaƙi 'yan tatsine saboda shi jagoran tatsinan yana musu daɗin baki. Ai ku 'yan uwana ne, ai yanzu na zo in muku yaƙi ne da izala, ai ku kwantar da hankalinku, ai kafirta ku da izala suke ta yi, ai za mu maganin su, ai yanzu mu da su kaza ne, ai faɗa na yanzu ni da su ne, ni ba ruwana da ku, ku akwai zumunta tsakaninmu, kaza kaza, ai ku saboda ku kuna mun ganin musulmi, ku kuna mana ganin mu musulmai ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka ji baƙaƙen munafukai. Masu suka ba kai ne kake karanta Jawahirul Ma'ani ba, kana tabbatar da ɓata ne kwanakin baya. In ɗan tatsini ya musa mana, za mu tsara sakin bidiyon a nan ku gani. Ba yaranka ba ne suke zuwa suna karanta Jawahirul Ma'ani suna cewa a sati ɗaya za su iya baje ɗariƙa? Ba yaranka ba ne ya fito ya ce zai wato ainihin tsinke al'aurar Inyas saboda an taɓa ka, an samu wani ɗan ɗariƙa ya ji ƙanshin mutuwa ya taɓa ka? Ɗan gungun ba ga bidiyon ka nan ba an saka ma, ina jin a shafin nan, yana tabbatar da 'yan ɗariƙa kafirai ne, arna ne, yana tabbatar da kafirai ne su. Kenan kuma kenan ƙarya ce da sharri da ƙage da yaudara. Sannan kana cewa 'yan ɗariƙa a gurinka musulmai ne, wani 'yan ɗariƙa daga ciki? Jahilan 'yan ɗariƙa wanda kake ganin comment ɗinsu a midiya, wanda aka ɓatar, waɗanda aka ɓatar, wanda ake wato ainihin wawantar da su, waɗanda aka ɓatar aka wawantar da su, su kake nufin ko kuma waɗanne daga ciki? Waɗanne ɗin kake nufi daga ciki 'yan ɗariƙa tukunna? Eh, ya kamata mu san waɗanne kake nufi. Domin dai 'yan ɗariƙan malamai daga cikinsu a gurin ku arna ne. Ku 'yan masu kiran kanku ƙur'aniyuna arna ne ku. Abinda kuke kafirci ne, fita ne daga musulunci. Na wato ƙaryata waɗannan hadisan. Bari mu tabbatar muku da wannan maganar insha Allah. Na jin ba nan ɓangaren ba ne, ta nan. Gashi cikin wannan littafin Sharif Saleh, Al-Aqidatul Munjiya, ga ta nan, Sharif Saleh ne ya rubuta ta shi. Gashi, bari mu shiga ciki. Gashi cikin shafi na 28 za mu karanta. Gashi cikin shafi na 28. Gashi za a ga na jajan wannan akai. Al-Aqidatul Munjiya. Gashi. Ka je ka karanta wannan shafi na 28 daidai inda na ja layin nan ja. Gashi nan za ku ga wani guri, gashi na ja can ƙasa, shafi na 28. Aqidatul Munjiya. Ka je ka karanta. Ko ce ku je ku karanta. Kai ɗan tatsi ne, kai ma tafi ka karanta. Har ku ƴan ɗariƙan da ake ce muku ai ƴan ƙur'aniyu na musulmai ne, ƴan uwanku ba a ma kafirta su, ku ma ku je ku karanta. Anan za ku ga yaudara da munafunci. Inda Sharif Saleh ya tabbatar da waɗannan masu kiran kansu ƙur'aniyu na ɗin, ya tabbatar da cewa abin da suke kafirci ne, fita daga musulunci ne, ya ce ƙaryata hadisai ga baki ɗayansu, ko kuma wato musanta kasantuwarsu sunna, ko kuma wani ɓangare nasu ko ga baki ɗaya.
Wannan kafirci ne. Yace kamar yadda masu kiran kansu Qur'aniyuna suke yi yanzu. Haka ya faɗa, yadda ya kira sunan ku ma wanda kuke so a kira ku da shi. Wanda mu ba mu ce muku Qur'aniyuna dan ba ku ne Qur'aniyuna ba, ku ƴan tatsi ne sunan ku ko Kala Kato. To su ƴan ɗariƙa laifin da Malam Lawan ya musu karatun Jawahirul Ma'ani. Shi yasa aka samu wasu manya-manyan shehannai suka biyo ta hannun aminan Malam Lawan akan cewa wato a je a samu Malam Lawan a ce masa tunda yanzu wannan abin da ya faru ya tara maƙiya, maƙiya sun masa yawa, to ya kamata ya dakatar da karatun Jawahirul Ma'ani ko dai zuwa wani lokaci, ko dai me suke nufi dai ya kamata dai ya dakatar da karatun Jawahirul Ma'ani. Wato suna nuna curiosity ɗinsu. Munafikai maƙiya Allah. To an gano ku karatun Jawahirul Ma'ani ma yanzu ci gaba ya samu. Ci gaba ya samu. Ka je ka ga da mutum nawa ne suke bibiyar karatun, yanzu mutum nawa ne suke bibiya. Ai Ahlus sunna in baka bibiyar karatun Jawahirul Ma'ani ai an baka a baya malam. Ai ana can ana shan daɗi a Isha FM. Ka je Isha FM duk ranar Lahadi. Malam ka je ƙarfe 9, daga ƙarfe 9 ake farawa. In an yi latti ne ake ɗan ƙara wasu mintuna a kai, ba a fara ba saboda yanayi na network da yanayin gari. Amma kana Ahlus sunna baka zuwa Isha FM ranar Lahadi, ka je yanda ake kwancewa ɗariƙa zani a kasuwa, ka je yanda ake wa 'yan ɗariƙa kutufo kuma a sa lamba a ce su kira su zo su kare. To wannan dangin mutane na ukun 'yan ɗariƙa wanda aka wawantar, aka haukatar, aka mayar ba su san me suke ba, wannan ita ce guzumar da suka fake da ita, kuma wannan ita ce karsana wanda suke harbi. Amma ba Allah ba ne a gabansu, ba annabin ba ne a gabansu. Abinda zai baka mamaki, wai a cikin 'yan ɗariƙan shehannan nasu kaf, wane ne bai yi abin da za a sare masa kai ba inda shari'ar musulunci ake? A gaya mun cikin manya-manyan shehannan, a faro tun daga can sama. Tijjanin? Tijjanin shine bai yi ba? Ko Inyasin? Ko irin su Abubakar Atikun? Ko su Zangon Bare-barin? A'a, gaba ɗayansu kawai haɗa shi hannan manya-manyan, waye bai yi abin da idan shari'ar musulunci ake yi da tuni an datse masa kai ba, waye? A garin Kanan fa da ake magana cewa garin masoya annabi, za mu je mu jihadi Triumph, za mu ɗau mataki akan Malam Triumph, za a yi kaza. Waɗanda suke hakan ga shehunsu na Abubakar Atiku, a littafinsa muka haska muku, Shehu Abubakar Atiku Sanka a cikin Hadiyatul Lahbabi wal Khullan ya ce makamin Shehu Tijjani ya fi na annabawa gaba ɗaya girma da ɗaukaka. Annabawan gaba ɗaya, ba iya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, duka maqamatu kullil anbiya ya aliyatu maqamu Abil Abbas a'la wa akbaru. A cikin garin Kano kuma har yanzu ana sai da littafin, har yanzu ana sai da shi sabon bugu. Akwai wanda na siyo dan uwa Malam Muhammad Assani Zaria, ko na ce muka je tare da shi, wato ainihin muka siyo. Har wari yake na chemical, alamun sabon bugu ne. Dan kan ma kai tunanin wai ai wannan abun kuskure ne, an bar za a gyara, tsohon bugu ne kake da shi yana da kuskure. Ba wani kuskure. In yes fa cikin riyadu, a cikin fi riyadu tafsir, cikin fi duk abin da na faɗa, wallahi a yanzu aka ce mun kule zan ce cas zan buɗe. Babu wani ƙazanta irin ka jingina wa mutum zina cewa ya haifi ɗa ba ta aure ba, ba wata ƙazanta da ta wuce wannan. In dai magana ƙazanta ake dai, wannan kat kenan. Amma in yes ya ce ya ƙaryata duk nassoshi, ya ce shi Annabi Isa babansa na haƙiƙa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba iya wannan bom ɗin ya tsaya ba, sai ya ce saboda wannan kusancin ma da suke da shi na ubantaka kenan ya sanya ma babu ma annabi tsakaninsu. Sai ya ce kuma annabi zai auri babar Annabi Isa, wa yake nufi kenan? Sai da Maryam.
Zai auri wato wa mahaifiyar Annabi Isa a aljanna, zai aure ta a aljanna. Ba wannan ba ne tashin hankalin, duk da hadisin da'ifi ne, bai da dalili, amma ba shine wannan din ba. Sai ce bi adatuna na hannu, al'adan mu, yana nufin su su Inyas, ya ce al'adar su su Inyas, da kuma har mu din ma wannan min yadda hanmu a musuluncin ma gaba ɗaya wannan da al'ada da komai, wannan shine daidai. Don ko a da lokacin shirka na kafirci na Larabawa, kamar yadda Annabi ya faɗa, ya ce an haife ni ne ta hanyar aure ba ta hanyar wulaƙantacciyar hanya ba. Sai ce mai at-tazwiju yusbiqul walad, aure yana riga samun ɗa. Dan ko mu a nan ƙasar Hausa ana cewa ɗan gaba da Fatiha, ka san an gama wulaƙanta mutum kenan. Da wanda shi aka haɗu da shi da uwar da uban aka yi haihuwar gaba da Fatiha, da kuma shi ɗan da aka haifa, an jingina wa ɗan aibi, bai da zunubi gun Allah. Shi kuma wanda suka haɗu suka yi da uwar da uban, an jingina musu aibi, sannan kuma sun aikata zunubi kuma da ƙazanta. In ya ce me wannan aure yana riga samun ɗa, sai ce walakin na hadhal walad, sai ce amma shi wannan ɗa Annabi Isa kenan, sai ce wuli da qabala an yatazawwaja abuhu bi ummihi, an haife shi ne kafin babansa ya auri mahaifiyarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A fi Riyad Tafsir cikin juz'i na 6, a nan in ya sai faɗi wannan magana, bari ma mu ba ku shafi. Cikin juz'i na 6 cikin Suratul Tahrim ne, tafsirin Suratul Tahrim, bari har shafi za mu ba ku, ku je ku karanta, tunda dama a gurinmu kuke jin wato ainihin littafan naku. Cikin juz'i na 6 shafi na 184, gashi shi ba na ja masa layi, gashi ana gani, an ga gurin, ga fi Riyadu Tafsir, gashi juz'i na 6, ga ta lamba 6. Wannan ƙazantar ta sa an daina shigo da fi Riyadu Tafsir, har yau ana shigo da sababbi, kuma har yau ana buga shi. Kun ji shehannan nan sun yi magana a kai? Akwai abin da ba ma na iya karanta shi a fili, saboda ina karantawa ma ni ma ji nake abin yana taso mini. A cikin fi Riyadu Tafsir ɗin kuma cikin juz'i na 2, wanda sai tura ta kai bango za mu fito mu karanta shi don mutane su san illar waɗannan mutanen su rabu da su. Wallahi ba wai don muna jin daɗin karanta ba, shi yasa ba ma na jin daɗin karanta gurin. To wannan shine guzumar da suka fake da ita 'yan ɗariƙu kuma suke harbin ita wannan karsana. Saboda me? A gurin su mallawan da ba tsohon mai laifi ne. Me laifinsa? Ya tarfa Jawahirul Ma'ani yana satile wa wato ainihin shehannan nan nasu wando a Isha FM. Kuma sun gaza zuwa su tunkare shi su wato ainihin kuskurantar da shi akan karatun da yake. Don haka bari su rataya masa jakar tsaba saboda kaji su dinga binsa suna tsatsaga. Ƴan uwa, za mu dakata a nan gurin insha Allah. Ai za mu dakata, zan saka lamba yanzu, ko akwai wanda za su kira su kare wa'anda muka yi mentioning ɗinsu, ko kuma wato ainihin su wannan su wato ainihin tabbatar da abin da muka faɗi. Amma na fi son masu ƙalubale. Na bari mu saka da code yanda koda wanda suke kira. Yawa gashi nan. Gashi nan mun yi filin ɗin comment ɗin insha Allah. Ga lamba ɗin nan. Gashi nan za mu saka lamba saboda wanda za su kira su ƙalubalanci abin da muka faɗi.
Malam, banda rashin kunya mata ɗan ɗariƙa, ana magana an taɓa annabi har ka yi magana. Malam, abin mamaki kuma wanda suka taɓa annabin wai su ne suke yanzu za su zo su ba annabi kariya, ba su fito sun tuba ba. Allah ya kyauta. Eh, insha Allah mu gani. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, dawa muke magana?
Ana magana da Muhammadu.
Dawa?
Muhammadu, Muhammadu.
Muhammadu, barka dai, daga ina kenan?
Eh, Muhammadu, aina wancan maganan Annabi Isa ya zo.
Na'am. Waccan magana Annabi Isa, kai ɗan ɗariƙa ne?
Eh.
Na'am, masha Allah. Ga ta a cikin Fi Riyadit Tafsir, cikin juzu'i na 6, shafi na 184. Ko kana buƙata a karanto maka?
A shi kenan kawai.
Ok, to ai da ka bi jira an karanto maka ɗin.
Akwai da
To ba matsala. Shi ɗan ɗariƙa ne, ya kira ne ya tambaya wannan maganar da muka faɗa, wato ta cewa Inyas ya yi maganar nan kan Annabi Isa, na cewa Annabi Isa babansa na haƙiƙa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Har daga ƙarshe yake cewa su a al'ada su aure yana riga samun ɗa. Sai ce amma shi wannan ɗa Annabi Isa kenan, wato an haife shi ne kafin babansa ya auri mahaifiyarsa. Kaga an jingina ƙazanta kenan. An jingina ƙazanta. Jama'a, akwai wani abun mamaki fa. Wato wayannan orientalist ɗin fa, wayannan orientalist ɗin, wallahi ba iya hadisan Annabi suka bari ba. Sun lissafa cewa ta hanyar hadisan ne suka yi Qur'ani ƙarya ake kama su, da sauran littattafai da suka kawo maganganun sahabbai da tabi'ai da suka fassara Qur'ani, a nan ake kama su. In suka shigo da Alƙur'ani wata fahimta, ai wannan ayat ta Qur'ani kaza take nufi, sai ce a'a, saurara, mu muna da document daga Annabi ya ce ga yanda aya take nufi. Mu almajiran da Annabi ya karantar da su sun fi kowa fahimta Alƙur'ani, sahabbai, da haka ga abin da suka ce aya take nufi a aikace ko kuma a faɗe, ga abin da suka aikata domin aiki da aya, ga abin da suka faɗa na abin da aya take nufi. To wannan abin ya zame wa 'yan arna mustashriku na ƙarfan ƙafa, ya zame wa 'yan bidi'a ƙarfan ƙafa. Duk wanda zai shigo da iskancinsa cikin Alƙur'ani, sai a ce masa, to da Allah, yanzu wannan abin da ka kawo ɗin, tsakanin kai da sahabban Annabi wane ne fi fahimta Alƙur'ani? In ya ce sahabbai, sai mu ce to cikin sahabbai shin akwai wanda ya faɗi wannan fahimtar da ka kawo sabuwa cikin aya Alƙur'ani? A'a, babu. Sai mu ce to riƙe abinka, mu almajiran Annabi su muka yarda da su, domin su ne Allah ya ce ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Ko kuma ce gashi almajiransu waɗanda Annabi ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Fahimtar su ita muka yarda da ita, kai taka riƙe kayanka. To wannan abin yana damun su. To bari su ce gaba ɗaya littafin da ba Alƙur'ani ba ƙarya ne. Saboda yanzu in aka yi haka ɗin aka ce ƙarya ne, to yanzu waye zai gaya zai fassara maka Alƙur'ani? Shine kowa zai yi fassara yanda ya ga dama. Shi yasa ka kalli ƴan ƙalaƙato ka gani, ka kalli ƴan addini ƴan ƙalaƙato. Shi wancan barista ya ce babu sallah ne ko raka'a ɗaya ce ne ma kawai. Su kuma wayancan suna yin sallah yanda sauran musulmi suke yi, sai su ce ai wai aiki ne da dai wasu iskancin su da suke yi. Shi kuma wani ɗan ƙalaƙatan ma gaba ɗaya ce ai wa aqimus salata aka ce, da haka a tsaida da sallah aka ce, da haka kawai ba ma za a yi ta ba. Sai ka ji wannan ƙalaƙatan ya ce kaza akwai shi, sai wani ya ce a ƙarya ne ma, ai wannan abin babu shi. Kuma fa rukunin addini, rukunin addini ba wai magana bace ta saɓani, abu ne wanda aka haɗu a kai.
Wanda yake al-ma'lum fi ad-din bid-darurati. Sai ka ji wannan ya ce kaza. Saboda me? Ai yanzu babu wani wanda shine zai zama aluja, wanda shine za a bi wato fahimtarsa. Mu dai ba muna bin fahimtar salaf ba ne. To su sun ƙaryata duk abin da aka rubuta na document daga salaf ɗin, daga annabi, duka sun ƙaryata. To yanzu a ci kare ba babbaka, arne ma zai iya zuwa ya fassara ma Qur'ani ba yanda za ka yi da iya zallan larabcin da ya gani a cikin Almunjid na 'yan Katolika, wanda da yawa har 'yan biɗa ma suna amfani da shi. Wani ƙamus ne Almunjid na 'yan Katolika, arnan Katolika, 'yan Thalufiya. Idan babu masu kira, insha Allah za mu dakata a nan. Za mu dakata a nan insha Allah. Muna muku fatan alkhairi baki ɗaya insha Allah.